Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa baligh an istinshaq, ku yi kai matuƙa wajen istinshaq, shaƙa ruwa a hanci, sai dai in kuna azumi. Kenan in kuna azumi kaga sai ku bar jan shi, ku ɗan ja shi kaɗan. Amma idan ba azumi kake ba aka ce ka ja shi ya kai matuƙa. Tunda har ibada sallah rukuni na biyu daga cikin rukunan musulunci za ka yi, an ce a cikin azumi ka haƙura da abin da annabi ya so ka yi shi. Cewa mutumin da yake azumi sai ya shaƙa, ya halatta kai ya shaƙa wani abin shaƙawa kamar irin su kamfo, su wannan fitago da sauransu, da duk wani magani dai da za a ja ya shiga ya ratsa ƙwaƙwalwa. Shin ya halatta a ja a shaƙe shi? Kun gane ko? Da niyyar wai magani saboda ana majina. To malamai sun yi bayani suka ce bai halatta, baya halatta ka shaƙa wani abu kana azumi, domin duk abin da ka ja shi ta hanci yana shiga ciki. Shi yasa ruwa in kun duba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa baligh an istinshaq, ku yi kai matuƙa wajen istinshaq, shaƙa ruwa a hanci, sai dai in kuna azumi. Kenan in kuna azumi kaga sai ku bar jan shi, ku ɗan ja shi kaɗan. Amma idan ba azumi kake ba aka ce ka ja shi ya kai matuƙa. Tunda har ibada sallah rukuni na biyu daga cikin rukunan musulunci za ka yi, an ce a cikin azumi ka haƙura da abin da annabi ya so ka yi shi sosai, aka ce ruwa ka bar shi kakkaja, to ina da wanda ba baya cikin ibada. Yasa malamai sun ba da dalili da wannan suka ce bai halatta ka shaƙa wani abu da sunan magani, wato domin zai kai saƙon ciki. Wanda aka yi masauƙi shine mai niƙa da mai aikin ƙura, masu aikin wa'annan latirate da sauransu, duka wannan masu siminti, sima, duka wa'annan an musu sauƙi saboda aikinsu ne haka. Ko da za su yi kaki su ga ƙasa-ƙasa ko wani abu, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Amma kawai ba aikin ba ka je ka haɗo famfo, ka haɗo menene ya sunan ɗayan abonaki da wancan da duk suna nan dai da yawa, ka shaƙa, to suka ce kada ka shaƙa shi. Allahu a'lam. Sai tambaya. Da ido da kunne da baki duka suna kai abu ciki. Shi yasa za ku ga ana fatawa, malamai suna yin sauƙi a wasu abubuwan, su yin sauƙi a wasu abubuwan. Kaga kamar maganin kunne suna yin sauƙi a kansa, ko na ciwon ido, amma na hanci ba su yi sauƙi a kansa. Kun gane ko? Hatta allura kaga in ba ta abinci ba ce ana yin sauƙi a kanta. To ana duba maslaha ne. Kun gane? An san ciwon kai, ciwon kunne matsala gare shi. An san ciwon ido matsalar da ke gare shi, yasa suka yi sauƙi a kai. Hatta kwalli ana iya a sa ko? Shi ma dan wani kwallin ai magani ne. Kun gane? Amma ba a yarda da shaƙa magani ba. Sannan kurkurar baki shi ma mutum ya kurkura ya kurkura wani ya wuce, ka yi a hankula. Eh, Allah ya sa mu dace. Na'am, tambaya ta biyu.